Ka sa an turo ni wajenka ba don raina yana so ba. Sannan kuma ka zauna ka yi shiru baka cewa komai.
Kamar yadda aka sa kika zo ba don kina so ba, ni kaina ai dolan aka yi min.
To idan ka san haka, me zai hana mu fita harkan juna? Me zai hana mu ƙyale juna? Saboda yin hakan bai da amfani, tunda zuciyoyinmu ba su aminta da juna ba.
Tabbas bai kamata ba. Amma ni zan so in ganki a ɗakina a matsayin matata. Ba don komai ba, sai don in yi maganin wannan jiji da kan naki. Komai zaki sai da izini na. Abinci ma sai wanda nake so zaki ci.
To menene amfanin yin haka? Idan ka haka wani riba za ka ci?
Ribar shine rama jan ajin da kike min da kuma wulaƙanta ni da kike yi.
Shikenan, idan ka rama sai kuma mene?
Shikenan sai in ji daɗin rayuwata.
Aikin banza, aikin wofi, ɓata wa kai lokaci. Ai kuwa ba zan taɓa auren ka ba.
Sai dai idan bijire ma iyayenki zaki. Don su sun san darajata, ba za su bari in kuɓuce musu ba.
Ka gama? Zan iya tafiya?
Ban gama ba. Idan kina so in bari ki tafi, sai kin roƙe ni.
Ka yi haƙuri ka bar ni in tafi.
Na ɗauka wannan jiji da kan naki bare bari ki roƙe ni ba. Allah ya taimake ki. Na ɗaga miki ƙafa a yau. Kina iya tashi ki tafi. A'a, ba godiya?
Na gode.
Saura idan na tafi, ki kasa kira na, ki ji ko na sauka lafiya.
Zan kira.